Ga labaran ƙarshen mako daga Dala 360 tare da ni Aisha Abdulmumin.
Snow Music Studio.
A makon da ya wuce kun ji cewa
gwamnatin tarayya ta fara biyan albashin da ta riƙe wa malaman jami'a da ke ƙarshen ƙungiyar malaman jami'o'i wato ASUU sakamakon yajin aikin da suka yi na watanni 8 a ƙarƙashin mulkin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Ɗaya daga cikin masu faɗa a ji na ƙungiyar kuma malami a jami'ar tarayya da ke Minna, Farfesa Gbolahan Bolarin, ya gaskata lamarin, inda ya ce da gaske ne an fara biyan. A watan Oktoba shekarar 2023 ne shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da biyan malaman ASUU kuɗin watanni 4 daga cikin watanni 8 na albashinsu da gwamnati ta riƙe saboda yajin aiki. Tsohuwar gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ne dai ta ƙi biyan albashin malaman sakamakon shiga yajin aiki na watanni 8 da ƙungiyarsu ta yi a shekarar 2022, inda gwamnatin ta kafe kan matakin dokar ba aiki ba biya. A ƙarƙashin sabuwar gwamnatin Tinubu, ministan ilimin ƙasar Tahir Mamman ya bayyana cewa gwamnatin ta ƙara wa malaman jami'o'i albashinsu da kashi 35 a cikin ɗari domin taimaka musu tunkarar ƙalubalen rayuwa da kuma kwaɗaitar da su ci gaba da zama a makarantun gwamnati maimakon barin ƙasar. Ƙungiyar ASUU dai ta yi ƙorafin cewa kawo farfesoshi 46 ne suka rasa rayukansu saboda tsadar rayuwa a jami'o'in Abuja da Minna kaɗai. Gwamnatin jihar Yobe ta haramtawa babur mai ƙafa biyu a jihar. Gwamnatin da haɗin gwiwar jami'an tsaro sun haramtawa babur mai ƙafa biyu a wasu ƙananan hukumomi huɗu a jihar Yobe. Bisa ga dukkanin alamu, murna za ta koma ciki a wasu ƙananan hukumomi huɗu na jihar Yobe, inda gwamnatin jihar ke shirin dakatar da amfani da babura masu tayoyi biyu. Gwamnatin jihar da haɗin gwiwar jami'an tsaro sun ɗauki matakin ne a ƙananan hukumomin Fika, Fune da Gujba da kuma Gulani da nufin rage aikata laifuka. Haka na zuwa ne bayan hare-haren ranar Litinin da suka yi sanadin kashe mutum ɗaya tare da ƙona gidaje kimanin 146. Mutane 1,686 suka rasa muhallinsu a ƙaramar hukumar Fika. Mataimakin gwamna Hon Idi Barde Gubana ya ce haramta amfani da baburan na daga cikin ƙudurori 14 da suka amince da shi a taron masu ruwa da tsaki kan sha'anonin tsaro na jihar. Gwamnati ta ce za ta ƙara mai da hankali wajen gyaran tituna da kuma neman wasu hanyoyi kan tsadar iskar gas da harajin shigo da kaya domin rage farashin siminti a faɗin ƙasar. Wannan wani ɓangare ne na sanarwa da aka cimma yayin wani taro da aka yi tsakanin gwamnati da manyan kamfanonin samar da siminti a ranar Litinin a Abuja. David Umahi, ministan ayyuka, takwaransa ministan kasuwanci da zuba jari Doris Uzoka Anite da manyan kamfanoni uku na siminti, Dangote PLC, BUA PLC da Lafarge PLC ne suka sanya hannu kan sanarwar. Takardar ta ce gwamnati ta lura da ƙalubalen da masana'antun suka zayyana da suka haɗa da tsadar iskar gas, harajin shigo da kayayyaki daga waje, munanan hanyoyin sadarwa, yawan kuɗaɗen waje da sarrafa siminti zuwa ƙasashe maƙwabta. Bugu da ƙari, gwamnati ta shawarci masu kamfanonin siminti da su samar da hanyar lura da farashin don tabbatar da bin ƙa'ida, kuma masana'antun sun amince da hakan tare da sanyawa duk wani mai rarraba ko dillali da aka samu yana so. Gwamnati na sa ran farashin da aka amince da shi zai ragu bayan tabbatar da matakan da ta ɗauka kan ƙalubalen da masana'antun ke fuskanta akan iskar gas, harajin shigo da kayayyaki, fasa ƙwauri da inganta hanyoyin sadarwa. Hukumar Kwastam ta Najeriya NCS ta ce tana shirin raba wasu kayayyakin abinci da aka kama a faɗin ƙasar yayin da ake ci gaba da fama da matsalar ƙarancin abinci a ƙasar. Cewar jami'in hulɗa da jama'a na hukumar CSC Abdullahi Maiwada, za a raba kayan abinci ne bayan an tabbatar da cewa mutane za su iya amfani da su. A cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Talata, ya ce an ɗauki matakin ne domin rage wahalhalun da 'yan Najeriya ke fuskanta da kuma inganta hanyoyin samun kayan abinci.
Hukumar kwastam za ta taimaka wajen raba kayan abinci da hukumar ta kama kai tsaye. Sanarwar ta ƙara da cewa za a sanar da tsarin da za a yi amfani da shi a ofishin hukumar da ke faɗin ƙasar, tare da jajircewa wajen tabbatar da adalci. Mun sha alwashin cewa za a gudanar da wannan aiki domin tabbatar da cewa kayayyakin sun kai ga waɗanda suka fi buƙata. Rundunar Sojin Saman Najeriya ta ce dakarun da aka tura a Durbunde a ƙaramar hukumar Takai a jihar Kano sun kama wani babban mai garkuwa da mutane, Isa Abdul, mai shekaru 35. Kakakin Rundunar Sojin Saman Najeriya, Air Vice Marshal Edward Gabkwet, ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa a jiya Talata, 20 ga watan Fabrairu. An kama Abdul ne da misalin ƙarfe 6:30 na yammacin ranar 19 ga watan Fabrairu bayan samame da aka yi da shi. Gabkwet ya ce an kama Abdul bayan bayanan sirri kan maɓoyar sanannen mai garkuwa da mutanen da ke da alhakin sace mutane da dama a yankin. A cewarsa, binciken farko ya nuna cewa Abdul da 'yan ƙungiyarsa ne suka yi garkuwa da wani Yakubu Ibrahim Tagaho, wanda aka fi sani da Sarkin Noman Gaya, a ranar 6 ga watan Afrilu daga gidansa da ke ƙauyen Tagawo a ƙaramar hukumar Takai. Ya ce sai dai an sako Tagawo bayan wata guda bayan an biya kuɗin fansa miliyan 3 ga masu garkuwa da mutane. Gabwet ya ce a cikin watan Disamba 2023 wannan mai laifin ya yi garkuwa da wasu 'yan uwa mata guda biyu da wasu guda uku a ƙauye ɗaya, sannan ya sake su bayan karɓar maƙudan kuɗin fansa. Hakan kuma yana da alhakin wasu ayyukan garkuwa da mutane saboda yana da alaƙa mai ƙarfi da wasu sanannun ƙungiyoyin masu garkuwa da mutane, kamar ƙungiyar Dambul Fulaku da ke aiki a ƙaramar hukumar Takai. Shugaba Bola Tinubu ya amince da naɗin Kemi Nanna Nandap a matsayin Controller General ta Hukumar Shige da Fice ta Najeriya, NIS. Cikin wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban ƙasar Ajuri Ngelale ya fitar, ya ce naɗin zai fara aiki ne daga ranar 1 ga watan Maris 2024. Mrs. Nandap za ta karɓi aiki daga hannun Mrs. Caroline Wuraola Adefojo, wadda wa'adinta zai ƙare a ranar 29 ga watan Fabrairun 2024. Kafin naɗa ta a matsayin Controller General, Nandap ita ce mataimakiyar Controller General mai kula da sashen hijira. Sanarwar ta ƙara da cewa shugaban ya yi hasashen cewa sabuwar shugabar hukumar shige da fice za ta faɗaɗa gyare-gyaren da ake yi a hukumar da samar da ingantacciyar hanyar yi wa 'yan Najeriya hidima cikin inganci da ƙwazo. Haka kuma sabuwar shugabar za ta ƙarfafa tsaron ƙasa ta hanyar samar da ingantaccen tsaro a kan iyakokin ƙasa da kula da al'amuran baƙin haure. Kamar yadda sanarwar ta bayyana, Majalisar Dattawa ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta janye shirin cire tallafin wutar lantarki. Ƙudurin majalisar ya biyo bayan nazari da amincewa da wani ƙuduri da aka gabatar yayin zaman majalisar kan buƙatar ci gaba da bayar da tallafin wutar lantarki a gudunmawar nan gaba. Sanata mai wakiltar shiyyar Adamawa ta Tsakiya, Aminu Iya Abbas daga PDP ne ya ɗauki nauyin wannan ƙuduri. Gwamnatin tarayya a makon da ya gabata ta bayyana cewa yanzu yana da matuƙar wahala a ci gaba da bayar da tallafin wutar lantarki. Ministan wutar lantarki Adebayo Adelabu, wanda ya bayyana hakan a Abuja, ya ce dole ne Najeriya ta fara tafiya kan tsarin kuɗin fito mai inganci. Ya bayyana cewa a halin yanzu ƙasar na bin kamfanonin da ke samar da wutar lantarki bashin naira tiriliyan 1.3 da kuma bashin dala biliyan 1.3 ga kamfanonin gas.
Kuna sauraron labaran ƙarshen makon ne daga Dala 360. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360 da kuma Facebook Jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku kan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09121684474. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa. A makon da ya wuce kun ji cewa
gwamnatin jihar Sokoto da ke arewacin Najeriya ta sanar da hana fitar da kayan abinci domin shawo kan tsadar rayuwa da kuma hauhawan farashin da ake fuskanta a jihar. Gwamnatocin jihohi da dama a arewacin Najeriya sun ɗauki irin wannan mataki don tabbatar da wadatar kayan abinci a cikin ƙasar. A nata ɓangaren, gwamnatin Najeriya ta haramta fitar da kayan abinci zuwa wasu ƙasashe da ke maƙwabtaka da ita, Inda ko a farkon makon nan sai da aka kama motoci 50 ɗauke da kayan abinci a jihar Zamfara a ƙoƙarin ketawa da su jamhuriyar Nijar.
Duka-duka nan muka kawo ƙarshen labaran makon. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360 ƙarƙashin jagorancin Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi, sai Umar Ishaq Umar har kullum shi ke sada ni da ku, sai ni da na karanto Aisha Abdulmumin nake cewa mu yi hutun ƙarshen mako lafiya. Bisalam.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.